Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 51. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Wata baiwar Allah daga Ghana ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ya sa hannu ya karɓe takardar ya shiga dubawa. Yes, ya ga information a kan cikin Suhan, amma kuma bai gani sosai ba, bai fahimta ba. Sai ya ɗago ya kalli nas ɗin ya ce, "Me wannan? Akwai wani matsala ne?" Ya kalli Suhan ya ce, "Pretty, akwai abin da ke damun ki wanda baki faɗa min ba?" Bakinta ne ya soma rawa sai ta kasa magana. Zara na binta da wasu munafukan kallon mugunta. Tana dariyar mugunta ta ce, "Za su yi maka shiru, amma ni zan maka bayani." Ya juya da mamaki kan fuskarsa yana duban Zara ta ce, "Wannan," ta yi nuni da nas, "ita take kawo mata magani tana bata. Tana ba matarka akan tana fakewa da laulayin ciki. Na ji su sosai." Sai ta sake maimaita mata maganar da suka yi da Suhan da nas ɗin da ta ji yanzu. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya kansa juyawa yake ya kalli Suhan wacce ta soma share guntun hawayenta na fargaba. Zara ta ce, "In ƙarya na muku gwara ma ku fito ku faɗa." Nan ma suka yi shiru. Cikin sanyin murya ya ce, "Pretty, gaskiya ne hakan ya faru?" Ta ɗan fashe da kuka ta yi masa shiru dan ya san gaskiyar al'amarin. Sai ya ɗan daka mata tsawa sai da ta razana ya ce, "Ki gaya min, da gaske ne kina shan magani don kina yin laulayi?" Da ƙyar ta gyaɗa mai kai cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, zan yi maka bayani." Zara ta ɗan fashe da dariyar mugunta ya lumshe ido bai ce komai ba. Tukun ya mai da kallo wajen nas ya ce, "Ta yi masa bayanin komai yanzun nan." Ita kam dama tsorace take sosai ta soma gaya masa. Tun daga lokacin da Suhan ta ce mata tana buƙatar kulawar mijinta ne, ba nasu ba, shi yasa take son magunguna. Nasa ta kai ƙasa tana roƙon Majid ya haƙuri. Ran shi ya ɓaci sosai saboda Zara tuntuni ta ɗago kan zancen. Sai ta fara dirin masifa. So dama wasa da hankalinsu take yi. Duk dare tana sa shi yana abubuwa. Yanayin yadda ta wurgar da jakarta a kan kushin ya bayyana musu akwai masifa. Majid ya shiga faɗa ma nas ɗin ya ce zai kore ta tunda da saninta ne ake neman illata masa bebin shi. Ta ci kuka tana roƙonsa har sai da Suhan ta daure ta sa baki ta wanke nas ɗin tas. Anan ma ta daɗa bashi mamaki da ta amsa laifinta ba tare da ta wani yi jimami ba. Ya yi fushi amma kukan da take yi tana ba shi haƙuri ya sa bai yi wani abu ba. Ya yafe ma nas tare da kafa mata dokoki masu tsanani a kan Suhan ɗin. Tun kan nas ɗin ta fice Zara ta jawo Suhan gaban ta rai a ɓace, shi kan bayana ta ba yana tsaye ya zuba musu ido. Muryar Zara har wani ɓari take ta ce, "Sannu ma kira munafuka. Daman abubuwan da yake yi kenan don ki cusa min baƙin ciki ko? To Allah ya tona asirinki, kuma bari ki ji bana yafe miki kwanakin da kika hana ni mijina ba. Don haka dole dole ki biya, wannan son kai ne." Ta gaya mata cikin raɗaɗin muryar ɓacin rai, ita dai Suhan kuka take yi bata ce komai ba. Duk wannan ita bai dame ta ba. Tunaninta yau ta ɓata ma sweet love ɗinta rai. Ko ba a ce ba yadda ta ga yanayin fuskar shi, ta san ya yi fushi matuƙa da ita. Yana wajen kamar baya nan Zara ke mata masifa tana gaya mata baƙaƙen maganganu.
Don kawai ranta ya ɓaci. Shi kam ya sa bai ji daɗin abun ba, amma Suwan ta ba shi mamaki. In har da a ce don ta kasance da shi kawai ta yi zai iya yafe mata, amma me yasa ba ta kawo tunanin bebinsa da ke cikinta ba? Wannan abun ya mugun taɓa masa zuciya. Tunanin me ta yi oho sai ta juya zuwa gabansa ta rusuna kan gwiwarta. Gwanin tausayi tana zub da hawaye don ta tsorata matuƙa. Ta ce, ka yi haƙuri, na san na yi maka laifi, na yi kuskure, ba zan ƙara ba, don Allah ka yafe min, ba da gangan ne ba, ba zan kuma yi ba, don Allah ka fahimce ni. Magana kawai take fitarwa ba tare da tsoro ba, muryarta yana rawa. Daga nan ne ta ce, na yi maka alkawari ba zan sake ba, ta fashe da kuka mai ɗan sauti kanta a ƙasa. Tuni zuciyarsa ta soma saukowa, dama shi bai saba amsa laifi a masa laifi a bashi haƙuri ba, sai ya ji wani iri, ya ji ya tausaya mata. Sai ya soma kawowa a ransa cewa yaranta na damunta. Wani lokacin kukan nata na mugun damun zuciyar shi. Yana so ya yi mata faɗa sosai, ta san ran shi ya ɓaci, kuma abin da ta yi ba ta yi daidai ba, amma sai ya kasa furta komai, ya tsaya yana kallon ta cikin wani irin yanayi. Zara na lura da yanayinsa, a ranta ta ce, tab ɗin, ka ji soko, wawa gaba ɗaya ya zama kamar wani shashasha. Lallai ma yarinyar nan ta cika shiɗaniya makira. Ta ce, to wallahi ƙarya ne a cuce ni a gidan nan a zauna lafiya ita ɗinwa. In ta asirce shi ni kam na fi ƙarfinta. Yana shirin ce masu ta tashi tsaye da niyyar tsawatar mata kafin ya sallame ta don shi san bai son kukan nata. Sharaf Zara ta ƙarfe bakin magana. Ta soma bori ta haukace ta firgice ta ce, wai me ake jira ne? Kawai ya yanke mu mai laifi hukunci bayan an cuce ni, sannan za a ba da haƙuri? To wallahi ba zan yarda ba, sai dai duk inda maganan nan zai je yau sai ya je. Wata 3 ba wasa ba kuma ba na yafewa. Ta murguɗa baki tana magana cikin kunkuni. Dama ai idan mutum ya saba da bin maza, haka ɗabi'unsa zai kasance. Na daɗe ina so na gwada maka karuwa ka auro, amma ka rufe idanunka gashi nan yau a ce namiji ɗaya za ta zauna tana neman haddasa fitina, ai ba za ta iya ba. Wai ma in banda sabo da iskanci so 3, kwana 3 bai mata ba, amma sai ta haɗa da wani sirrin da ake ɓoyewa. Ran Suwan ya ɓaci sosai wannan karan, ta miƙe daga gabansa cikin dauriya da dasasshen muryarta. Fuskarta ta ce, an ji an shiga haƙƙinki. Wannan ai kuskure ne kuma na karɓa. Amma ni kai ki sake ce min karuwa don ba tsoronki nake ji ba. In kika kuma wallahi sai kin ga abin da zai biyo baya, duk abin da ne miki ke kika jawo wa kanki. Ya daka musu tsawa ya ce, ya isa ka ba wanda ya sake motsi sai aukin harara. Wuce ki je ki jira ni a ɗaki yanzun nan, ya faɗa masu cikin muryar umarni fuskarsa a ɗaure. Tana yunƙurin haurowa Zara ta cakumo ta da ƙarfi ta damƙe rigar ta gam, ta kalle sa ta ce, tsoronta kake ji ko? Ba za ka iya gaya mata ta yi kuskure ba ko? Ba za ka iya cewa ta yi laifi ba. Kana jiyar tana cewa za ta min wani abu. Wannan wani irin miji ne kai? Ran shi ya daɗa hawa 390 ya ce, Zara, mahaukaciya ce ke, ki sake ta, ta yi abin da na sa ta tukunna. Ta daka masa tsawa cikin fushi ta ce, ba zan sake ta ba, hukunci za ka mata kuma a gabana za ka yi. Ya shiru yana binta da wasu irin kallo, ta tsorata kam, amma ta fuske. Ta sani sarai bai so ya yanke mata wani mummunan hukunci. A lokacin yake ƙoƙarin kwantarolin ɗin fushinsa, amma kuma tana so ta haddasa wani abin. Dama tuntuni tana jiran rana irin wannan ta gaya masa abubuwan da ta ƙullace su da shi. Suwan ta soma ƙoƙarin zare hannun Zara a jikinta, ta ƙi sam ta sake ta, tana faman kwaro mata zagi.
Bazata ya sa hannu ya kame ya fincike ya ce masu ta haura sama. Ko one step bata ƙara ba, Zara ta daka tsalle ta sa ihu. A haukace ta kai masa hannu kan ƙirjinsa ta ce, irin adalcinka kenan ko? Ba za ka iya ba ta laifinta ba ko? Na haƙina da ta shiga. Ina nufin yanzu kenan kun yi daidai? Ta kunce masa hauka muraran tana masifa a zafafe. Ai ke ce babban macuciya. Ai ban ga laifinta ba, dama kai ne babban ɗan iskan da kake koya mata iskanci a gidan nan take raina ni. Idan suka soma iskancin nasu kuma shi ne zai dawo kaina. Da ɗagon murya take faɗa tana neman komawa da shi baya, nishi yake saukewa a hankali ko iska zai samu. Domin gaba ɗaya fushinsa ya gama tafashewa. Ta ce, ka ce wani abun mana in ka san ka cika kai Majid ne, ka cuce ni, mugu kawai, dama bakin ku ɗaya da karuwarka munafukai kawai, kuma Allah ya isa mun. Haka ta dinga yi tana zaginsa. Wani irin ƙarar saukan mari da ta ji a kan fuskar ta sam ya kasa daurewa har rawa jikinsa yake yi. Wani irin wawan makahon mari ya sauke mata wanda ya sa ta wani irin tambul daga tsaye har ta yi ƙasa, kamar an jefo ta ta faɗa tana juyayi raɗaɗi. Take ta fice a hayyacinta, bakinta na fidda jini sai rawa jikinta ke yi. Gaba ɗaya iska a wajen ta kasa shaƙa lokacin ya fice a duniyan ma. Tana kan ganin taurari tukun bare ta kawo kuka. Tsoro ya sa Suhan risinawa ƙasa tana neman ƙwala ihu cikin firgici da bugun zuciya. Raɗaɗin azaba da ɗaurewa kai ya sa Zara tsananta karkarwa take, hawaye suka wanke mata fuska sai can daga bisani ta sauke wani fitinannen kuka. Ta kasa motsawa. Shi ka yana tsaye a kanta kamar ba shi ya mare ta ba. Ganin Zara a haka ya sa Suhan ta sake kukan tsoro ita ma. Ya juya a fusace ya ce, ɓace a nan. Ba jira da gudu ta bar wajen ta shige rum ɗinta tsabar tsoro. Bayan lok har da danne ƙofar da bayanta, anan ta zube ta soma kuka. Ya san ya mata marin da ko namiji ba zai iya ɗauka ba, amma ran shi a matuƙar ɓace yake. Idonsa cike yake da guguwar fushi ya sa mata ana ta. A nan yayin ya tsuguna gabanta har zuwa lokacin ta kasa motsi, kuka take yi sosai marin bai sake ta ba. Ya ce, ni waye a wajenki? Ta yi shiru amma haka kawai ya soma ba ta tsoro sai ta daure ta ce miji. Ɗan ƙaramin tsaki ya yi, ya ɗan taɓa kafarta da ƙarfi ya ce, to tashi. Ya miƙe tsaye fuskarsa babu ƙamshin rahama ko kaɗan a ciki. Da ƙyar ta daddafa ta miƙe za ta yi magana ya shaƙo wuyanta dab da shi. Kuka ta sake fashewa da shi. Wannan shi ne umarnin da zan baki na ƙarshe. Kuma shi ne abin da ya fi ba ta tsoro da gani. Ya ce, ina gargaɗinki daga yau, kar ki sake yi min magana kamar haka kina ji? Azaba ya sa ta gyaɗa kai ya ce, ki bani amsa. Ta ce eh. Ya ce, na ga kina kai kanki inda baki kai ba, ya kamata ki san iyakarki. Nan gidana ne, ni na aure ki. Sannan kuma na san abu mai sauƙi ne na kora ki gidan ubanki ko? Ta ɗan fashe da kuka. Ya kamata ki dinga bani darajata da girmana da kuma girmama duka family ɗina. Tintini na san cewa ba ki da ɗa'a, amma yau doka nake kafa miki, kar ki sake gwada min yin hakan. Ta daɗa fashewa da kukan takaici. Gashi kafaɗarta wani zafi da hannunta suke yi saboda abin da ya mata. Ya ɗan yi shiru yana binta da kallo a hakan ma sai da ta bashi tausayi. Baki jininta yake Zara ya raya a ransa daga bisani ya sake ta ya ɗan sassauto da muryarsa. Sai ya faɗa a bayyane ya ce, Zara me yasa ba kya jina? Wato kallon wani mahaukaci kike min ko? Cikin shashsheka mai ɗauke da matuƙar tsoro ta ce, me ka gaya ban maka ba? Ka dake ni Majid, duk akan waccan karuwa.
Gaba ɗaya ba ta son ta kalle shi, ita kanta ba ta san ta sake furtawa da bakinta na rawa ba. Abin da yake zuciyanta yana cinta sosai. Ya dube ta cikin mamaki da kallo ta Zara ba ta ji yanzu ba ta horo ba kenan. Ya ce ba na soke kalmar karuwa a gidan nan ba, ba ki sani ba kenan ko? Ta gyaɗa kai alamar e, ya ɗaure fuska ya ce, na aure ta a matsayin budurwa cikakkiya. Ko kaɗan ba ni da shakku a kan Suhan, don haka ya kamata ki iya bakinki. Kar ki sake cewa wani karuwa a gidan nan, shi ma doka ne tunda baki ji ba. Ta ɗago ta kalle shi ta watsa masa rara tana jan hanci. Ya ci gaba, sannan an miki laifi eh, amma kuma ai ya kamata ki jira ki ji hukuncin da za a ɗauka tunda namiji ne a gabanki. Ta watsa masa wasu mugayen harara masu taken ɓacin rai, ta kau da kai muryar ta ƙasa ta ce okay. Zuciyanta na tsumaye cike da tururin fushi gashi ba halin ta yi wani abu. Da wanne zan ji, gashi ba abin da ke mata ɗaci yanzu illa kalmar cewa wato cikakkiyar budurwa ya aure ta, ba wani ƙarin bayani. Yanzu dama wannan shegiyar yarinyar budurwa ce, to me yake nufi da hakan? Ta cije baki. Wato dai zaginta yake so ya yi ko? Ta sa a ranta da biyu ya faɗa mata haka. Wato irin Majid yana so ya ce ni ba cikakkiyar mace ba ne a gaban Suhan ko? So take ta yi ihu amma tsoron shi take ji, tana ji yana magana. Sosai ta daure cikin ladabi da saukar da kai ta amsa masa duk maganar da yake mata da cewa ta ji. Sannan ya ce mata fice min a nan, ita ma ta wuce ta haura sama. Waje fice don ya kwantar da kanshi, ya daɗe ba a ɓata masa rai irin haka ba. Zara tun da ta shiga ɗaki ta warware su makanta suka zubo gaban miro. Ta kai duba fuskarta inda ya mokaɗe da zanen hannunsa cikin wani irin shakurarren kuka. Wani irin ihu ta yi ta yi watsi da kayan wajen suka zuba a ƙasa. Ta zube a ƙasa tana rusa kuka. Ta ce wato Majid ne ya ci mutunci na yau. Na kasa yarda. Da gaskiyarsa ya buge ni. Allah zai saka min mugu kawai, kuma sai na rama sai na wulaƙanta ka. Ta ci gaba da kukan ɓacin rai. Suwan tana ɗaki ta rasa me ke mata daɗi, ta yi nan ta yi nan. Ta ɗaura hannu a goshi cikin alamar gajiya, oni yau wa zan kira ya gaya min mafita. Sai da aka yi magana yau take ganin rashin kyautawar da ta yi ma Zara. Gaba ɗaya ta ji ba daɗi har cikin ranta, amma kuma ta yi latti. Shaiɗan ya yi nasara a kanta tun farko da yake buga mata gangan kishi. Makomata wajen Majid take tunani, ba ta da abin da za ta iya don yanzu ta ga fusatattun idanuwansa da kuma yadda zuciyarsa take tafasa duk da dalilinta. Tsabar kukan da ta ci sai ta kasa zama waje ɗaya har ta gaji ta kwanta, bacci ne ya soma ɗaukar ta. Can da dare ya yi nisa take jin mutum a kanta. A ɗan tsorace ta miƙe tana fidda ido, tuni jikinta ya hau rawa. Ganin yadda ya tsaya a kanta ta san masifa ya kawo shi. Lokacin ƙarfe 1:23 na dare, amma kuma ba za ta iya bacci ba, dole ya tsawatar ma Suhan, dole ya nuna mata ta yi kuskure. Kallo ɗaya ya yi mata ya sa ta yi saurin zamewa ƙasa a sanye kan gwiwarta, ta rusuna tana neman kawo hawaye. Ba yabo ba fallasa ya ce idan na ji muryar kuka a nan sai na mare ki. Bata fasa ba ta fashe da kukan firgici da tsoro ta ce don Allah ka yi haƙuri. Bana ƙara ba wallahi ka yi haƙuri. Tsoro yana ta saka sayar hannu take kamar wata yarinya. A hankali tana furta wayyo Allah ka yi haƙuri. Tana lanƙwame wuya cike da shagwaɓa.
Yana dai kula da ita ya shiru, daga baya ya ce, "Me na miki Suhan, saboda me kika zaɓi ki min haka? Zama da ni ne baki so ko baƙin ciki zaki sa min na mutu?" Ta daɗa firkicewa ta ɗago kai ta ce, "A'a fa, ka daina faɗan hakan. Wallahi kuskure na yi, ka yi haƙuri." Wani irin kuskure ne wannan? Kina tunanin kina ƙoƙarin ki cutar da kanki, sannan kuma ga bebin da ke jikinki akan me? Da ɗagon murya ya faɗa yana duban ta a yanayin masifa. A cikin hankali ne ya furta ta furta ka yi haƙuri ba na ƙarawa, tana sauke hawaye. Gaba ɗaya ruɗa shi take da wannan hawayen nata tabbas, amma ya daure ya ɗaura muryarsa na rawa ya ce, ba ki so na ko? Kina son ki kashe ki ko? Kina son na rabu da ke ne ko? Suhan, ko har yanzu baki aminta da aurenmu ba ne kike so ki saka min da wannan hanyar? Kin san ina ƙaunar ki kuma ina son baby. Waccan nas ɗin ta gaya miki abin da kike sha zai iya cutar da ke da abin da ke cikinki, amma kika kasa tsayawa, me yasa? Kuka yana ta amsawa ya ce, ki min bayani yanzun nan. Me na taɓa miki wanda ba za ki iya yafe min ba? Zan tambaye ki wata alfarma yanzu, ki dubi girman Allah, kar ki illata kanki da abin da ke cikinki. Idan ba kya son ki kasance a duniyata, ban takura miki ba, but please ki daure ki haifa min abin da ke cikinki lafiya. Domin shi bai san komai ba, bai aikata miki komai ba. Zan tsaya ne kuma in ci gaba da roƙon yafiyarki har ki amince da ki fahimci ina son ki, please Suhan. Ya ƙara shi a raunane tare da juya kansa. Ya san yarinya ce, ya kamata ya san yadda zai bi da ita a ran shi, ba za ta sake ba ɗin. Don ya san faɗa ba wani lokacin ba komai yake gyarawa ba, amma kuma kalamai sukan gyara. Kalamansa na sautar da ita gaba ɗaya take jin wani iri. Ya buɗe baki zai sake magana ta miƙe tsaye a hanzarce cikin wani fitinannen kuka ta toshe masa baki. Tana ɗan girgiza kai cikin magiya da marairaicewa take furta masa. Ya yi haƙuri, ba za ta ƙara ba. Muryarta a dishe yake ko ma fitowa da kyau baya yi. Ganinta haka shi kaɗai ya san azabar da yake ji a ransa, but dole ya ɗau gyara sosai, abin ya dame shi. Da sannunsa ya sa hannu zai ture ta a jikinsa, ta daɗa firgita ta rungume shi, ta daɗa fashewa da kuka, ta ce, wallahi ina son ka, ina son bebinmu, na yi kuskure, zuciyata ce ta ɗebe ni, ina son na kasance da kai koyaushe. Wallahi ban iya bacci idan babu kai a kusa da ni, shi yasa, amma don Allah ban san hakan zai ɓata ma rai ba, don Allah ka yi haƙuri, I love you so much. Maganar ta shige shi, ya san har ranta suke fita. Ya ɗago ta a raunane ya ce, amma kuma kin cutar da ni Pretty, me yasa za ki yi tunanin haka? Ina tunanin ina baki lokaci na Suhan, ko ba haka ba ne? Ta gyaɗa kai ta ce haka ne. Ya ce, me yasa kika sa muka shiga haƙƙin ‘yar uwarki na wani tsawon lokaci? Kin ga bai kamata ki yi haka ba. Kika bar ni na tare a nan, ita ina barinta. Wannan ba adalci ba ne, mun yi kuskure. Ban san ki da haka ba. A hankali take narkewa jikinsa, murya ƙasa-ƙasa ta ce, ai ita ta soma sa min jin na hakan. Ita take ce min karuwa 'yar iska don kawai bana so ka koma ɗakinta. To ita ina ruwanta da ni, ni ai bana so ne. Ya ce, ya salam Suhan. Sai me kuma, kawai ki manta tun da ke ba hakan ba ne, babu amfanin ki dinga maimaita hakan. Gaskiya kin ɓata min rai kuma bana son haka. Ta shiru ta sunkuya da kanta ƙasa ta ce, ka yi haƙuri.
Na yi kuskure kuma ai zan ba ta haƙuri, na ma alƙawari. Ya ɗan kalle ta na wasu lokuta ya shiru, yana so ya ce komai ya wuce ko da ma ya share mata hawaye. Amma gaba ɗaya baya son ya yi mata hakan, gwanda ta kwashi laifinta a hannu. Yana so ya gwada ta, ya lura gaba ɗaya ta fi ba da kai. Bai sake cewa uffam ba, ya juya ya ce, "To je ki je ki kwanta, good night." Bai jira ya ji mai za ta ce ba, ya fice a gaggauce abinsa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana.